Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
To jama'a, muna gabatar muku da wannan shiri daga titi. Ku biyo mu domin ku ga irin mutanen da za mu haɗu da su da kuma yadda za ta kaya. To da Allah, a matsayinka na ɗan Najeriya yanzu, idan aka ce za a raba gadon Najeriya, me kake so a baka?
Me za a ban?
Eh.
To kawai abun mulkin Najeriya na sati ɗaya ga abun da zan yi. Shine kawai damuwata.
Idan aka ce za a raba gadon Najeriya, kowa ya faɗa abin da yake so, me kake so?
To.
Ba ni za ka faɗa ma ba, masu kallon mu za ka faɗa ma.
Gadon Najeriya, yana ganin yadda ake cewa muna da arzikin nan, miliyon 200 ma ba su kai kaso na gado ba.
Iye?
Sai an kimanta za a iya ban 500. Sai in ce an kimanta.
Ok, yanzu kai miliyan 500 ya ishe ka a matsayin gadon ka na Najeriya?
Ya ishe ni.
To Malam Abdul, a matsayinka na ɗan Najeriya, idan aka ce za a raba gadon Najeriya yau, me kake so a ciki?
Eh, hakika. Kai mai gida, abun da nake so.
Eh.
Yanzu na ga maka za ku bani?
Eh, idan za a raban za a baka.
Za ku bani nawa yau?
A'a, ba mu ne masu bayarwan ba.
Waye?
Idan aka ce za a raba, me kake so a baka daga ciki?
Idan aka ce a haka kenan.
Eh, za a raba, me kake so a baka daga ciki?
Mashin.
Kawai mashin ya ishe ka?
Wallahi Mashin kawai.
Mashin kawai ya ishe ka?
To kaga yanzu kwana ma nake. Wallahi mashin.
To Malam Salisu, a matsayinka na mutum ɗan Najeriya, idan aka ce za a raba gadon Najeriya, me kake so a baka?
Najeriya gaba ɗaya?
Eh, a raba gado, kowa ya ɗauka nashi kaso.
Kowa ya kama nashi.
Eh, kowa ya ɗauka nashi kaso kawai, ba ruwan kowa da kowa, me kake so a baka?
Jaki za a bani.
Jaki?
Eh, sabida zan ina kai taki gwana.
Ok, shi jaki akwai kai taki gona.
Eh, akwai Kai taki gwana.
To masu kallon mu, kun ji shi burin shi kawai idan za a raba Najeriya a sai mai jaki, saboda kawai ana kai taki gona. Mun gode, mun gode ƙwarai, ba damuwa.
Yawa,
A matsayinka na ɗan Najeriya, idan aka ce za a raba Najeriya, me kake so a baka?
Ni in za a raba Najeriya, a sama min fartanya da galan, saboda in samu in je gwana da gatari ko in tafi gwana in je in yi aiki.
To masu kallon mu, kun ji shi da wanda ya zo. Idan za a raba Najeriya, kawai a bashi fartanya da galan wanda zai dingi iban ruwa ya je gona. To Malam Umar, a matsayinka na ɗan Najeriya, idan aka ce za a raba Najeriya yanzu, me kake so a baka?
Komai da komai na Najeriya za a raba?
A raba kawai a baka naka kaso.
A bani, in an bani nawa an gama bani.
An sallame ka.
Kai. In dai za a raba har da shanun gidan su Ilu, to ina son shanun gidan su Ilu da garma.
Kai shanu da galma kawai kake so?
Shanun gidan su Ilu da garma. Don shanu sun fi kowanne a ƙauyenmu.
Kai shanun gidansu kake so kawai da galma?
Shi kawai.
A matsayinka na ɗan Najeriya, idan aka ce za a raba gadon Najeriya yanzu, me kake so a baka?
A yau za a raba ta, a yau yau?
Eh, a ce a raba gadon a baka.
In an raba za a ban nawa?
Eh, me kake so?
Ni biri kawai nake so domin ɗan zazzaga da shi, ina ɗan jin daɗi. Ina kallon shi hankali na ya fi kwanciya.
To masu kallon mu, kun ji shi Malam Albani, idan za a raba gadon Najeriya biri kawai yake so, zai dinga zagayawa da shi anguwa anguwa. A matsayinka na ɗan Najeriya, idan aka ce za a raba gadon Najeriya yanzu, me kake so a baka?
Kai, gaskiya ni na fi so a bani refinery.
To ba ni za ka gaya ma ba, masu kallon mu za ka gaya ma.
Na fi so a bani refinery.
Ok, kai ka fi son a baka refinery.
Eh.
Da masu kallon mu za su so su san me sunanka.
Masu kallon ku?
Eh.
Za su san sunana in ni dan gidan Mai Mala ne ko ni dan gidan deputy gwamna ne.
To za su so dai su san me sunanka kafin tambayan mu.
Su san me sunana?
Eh.
Su in waye ne da za su san sunana?
Mutanen duniya.
Mutanen duniya?
Eh.
A alasa ifritu mini junni ne su.
To yanzu a gurguje, a matsayinka na ɗan Najeriya, idan aka ce za a raba gadon Najeriya, me kake so a baka?
Eh. A cikin gadon Najeriya?
Eh.
To tun da abun ne ya fi ƙarfi na a cikin gadon ma bana so, waye ne mai raba gadon shi ma bana son kayan.
To kana fa da haƙƙi.
Ina da aikin amma bana so. Ya fi ƙarfi na.
Eh, a'a, ai ba maganan fin ƙarfi ba ce, za a ba kowa. Me kake so a baka?
Za a ba- A cikin Najeriya?
Eh.
Me nake so a ban?
Eh.
Duk abun da ya samu shi zan zo in karɓa ai.
A'a, ra'ayinka.
Ra'ayina?
Kai a zuciyarka me kake
To ni a ra'ayina ma bana so.
To masu kallon mu, kun ji shi a ra'ayin shi ma ko za a raba gadon bai son komai.
Ba na so ko za a raba gadon su masu kallon namu. Ni dama na fi son waye ne suka zo tambaya na irin wannan. Kai ka taba ganin mutane da za su zo su tambaye ni? Ka taba ganin su ne?
To masu kallon mu, ka san kowace tafiya gamo yana haɗuwa da gamon shi.
Haka ne.
Kun ga wanda Allah ya haɗa ni da shi, masu kallon mu.
Sai ku yi haƙuri da yanayin da kuka same mu a ciki. Mun gode mai gida.
In ba za su yi haƙuri ba ma ya za su yi da ni?
Mun gode, mun gode, mun gode.
Ba yadda suka iya da ni ai.
Kwarai sosai.
Tunda su ba aljanu ba ne.
Kwarai ko sosai.
Kuma ba malkatal mauti ba.
Kwarai ko, ƙwarai ko.
Ba ibritu mini jinnu ba.
Kwarai ko.
Ba inna ba ne.
Kwarai ko.
To na gode, sai an jima.
To yayi cewa a matsayinka na ɗan Najeriya yanzu, idan aka ce za a raba gadon Najeriya, me kake so a baka? Ba ni za ka gaya wa ba, masu kallon mu za ka gaya.
A haɗa ni da motoci guda uku kawai yayi.
Mota uku?
Mota uku.
To mota uku kamar wace iri kenan?
Kawai a haɗa ni da fomomi guda uku.
Ok, kai a haɗa ka da foma guda uku.
Foma guda uku.
Gadon Najeriya ga baki ɗaya fa?
Ya ishe ni, ya ishe.
Ta ishe ka?
Ya ishe ni.
Yanzu a matsayinka na ɗan Najeriya, idan za a raba gadon Najeriya a ce an sallame ka daga Najeriya, me kake so a baka?
Eh to, da dai zai yiwu ɗan rijiyoyin man Najeriya gaba ɗaya da zai yiwu su nake buƙata a bani su dawo ƙarƙashi na.
Ba ni za ka gaya ma ba, masu kallon mu za ka gaya ma.
Da zai yiwu rijiyoyin man Najeriya nake buƙata su dawo ƙarƙashi na, nake control nasu.
Gabaki ɗaya rijiyoyin man fetur na Najeriya.
Ɗaya rijiyoyin man fetur Na Najeriya.
To mun gode, mun gode sosai.
Eh, madalla.
A matsayinka na ɗan Najeriya cikakke, idan aka ce za a raba gadon Najeriya, me kake so a baka?
Ni idan za a raba gadon Najeriya, abin da nake so a bani, buƙata na, ina so shugabannin shugabana na masu raken Najeriya gaba ɗaya kaf nake so da nuna, saboda ba kyauta rake.
Ɗan jiyo.
Haka za a je a dinga girbe rake ba dalili, ban sani ba, sai a kawo shi a gari, sai na zo gari in gani in sha. Bai za mun ba, ya kamata a ce a bani shugabannin su gaba ɗaya. Duk wani rake idan za a kawo da zama ni sai da za a nuna a kawo shi. Zai fi daɗi ai.
Kai kawai.
Yanzu kana ga rake, in aka gaya maka rake ɗin, za ka maki ake ta guri na zai dinga biyowa, kowa ya dinga gani ta guri na. Za a wannan ƙara sanin maganar ina ga kamar zai ɗan daɗi ko ba gaba, saboda shi rake ɗin wani sinadari na musamman a jikin shi wannan da kake gani. Yanzu ta nan na fara kuma nan na nufo. Yanzu ka ce in baka nan, zan ce maka a kai nan ne. In ka ce in baka nan, zan ce nan na riƙe. Nan fa zan ce a kai nan ne shi nake sha.
To kai kawai in za a raba ƙasan, burinka a baka shugaban tun shugaban mai masu rake.
Yawwa, burina ya zama shugabannin Kaf gaba ɗaya ni
Shan rake sai da izininka, noma rake sai da izinin kai.
Salamu alaikum. Kaga ita wannan.
To masu kallo, kuna kallon dai wanda Allah ya haɗa ni da shi na wannan shiri na Daga Titi. To mai gida.
Yi wallahi.
Mun gode.
Salamu alaikum. Yawwa.
Mun gode.
Yawwa, madalla. Amma ba zan baka ba fa.
Ba za ka datsa mun ba kuma?
Ba zan baka ba.
To masu kallo.
Shi nake sha nan kuma nan na riƙe, nan kuma nan na nuho, kaga ta ya zan baka? Ba zai samu baka ba. Kawai dan malam sai an jima.
To.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.